Baba. Baba.
Don labarin ka ko? Ka tafi can, ka tafi cikin gari. Ka je ka dawo, ka je ka ɗauki wani addini wanda ba addinin mu ba. Ka kuma sani wani addini shine na gadon gado na gado wanda kowa ya gada a nabi. To duk wanda ya ce zai yi wannan, kowane ne shi zai taimakon shi ne ka sani. Mutane nawa ne na tura shi makwancin shi akan wannan addini, balle kai da na haife ka.
Baba, ka bar ni ya addini na. Ina abin da nake so.
Ba za ka tafi ba, za ka koma ba. Ni ne na gaya maka, in ka ce za ka koma, ka koma magani.
Ka rabu da shi. In ba zai ji maganar mu ba, ya bar addinin nan da ya koma ya dawo namu. To duk hukuncin da ya samu kansa a makwanci shi ya jawo kansa.
Maganar nake yana yi kamar na gani yana yi haka yana yi haka. Ke kina bari a ta ya tafi, to ni fatin da sa kafa ya tafi babu shi. Idan har na bari ya sa kafa ya kafa ya tafi, ya ɗauki wani ibada daban. Ba mu ba, na kunyata abin bautan mu. Kuma ba zai yi hannuna ba, ina ni ne sarki a gari. Ina ji? Kan kare jinkin wani magana. Kai kuma idan har ka ce za ka tafi, ka tafi kenan.
Baba, ka bar ni ya addini na.
Kaga, ka yi haƙuri ka bar wancan addinin da ka ɗauko, ka dawo addinin ka na da. Ni muna zaune ƙalau, kar ka ja min masifa da bala'i a gidan nan.
Ina ruwanki? Ina ruwanki? Ba zan dawo ba. Ba zan dawo ba.
Kar ka dawo.
Kundiga. Addinin da iyayenmu suke yi da kakanninmu ba addini ne na ƙwarai ba. Kundiga, addinin gaskiya yana nan zuwa, kuma ki tabbatar kin kasance ɗaya daga cikin shi, ki karɓe shi hannu biyu a rayuwarki. Kundiga, ki haƙuri, yanda na ga faɗuwar rana yau, ba zan ga fitowar ta ba gobe. Na tabbatar ina makwanci, domin yanda sarki yake da mummunan tsafin shi, na tabbatar da cewa ni tawa ta ƙare. Ki haƙuri, Kundiga.
Ba na son rabuwa da kai. Idan ka tafi makwanci, da wa zan dinga hira yana ɗebe min kewa? Ka yi haƙuri, kar fa ka manta, Juji ba ta da lafiya. Idan ka tafi ba ni da kowa.
Kundiga, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Kin san yadda sarki yake da tsafin shi. Kin kuma tabbatar, ni ma na tabbatar cewa gobe dole na ne ina makwanci. Ki haƙuri. Ke dai ina sanar da ke, ki riƙi addini na gaskiya da zai zo miki. Ki kuma tabbatar kin karɓe shi hannu biyu.
Ka yi haƙuri na. Ka haƙuri, kar ka min haka. Ka bar wannan magana ne ka daina.
Tulala, tulala. Bushe.
Tulala, tulala, lokacin tafiya ya zo, abin bauta ya sa makwanci ya yi daɗi.
Tulala, shi ne ya ga dama. Abin bauta namu? Na gaji abin bauta. Babanmu ya gaji abin bauta. Kaka babanmu ya gaji abin bauta wannan. Ya zo kanka. Kai ka ce kaki, ka kama ya ka shiga gari can ka je wani wuri. Ka ɗauki wani abin bauta daban ba irin wanda ya haife ka ba. Ya so ya zauna? Ya so ya zauna? Na tura shi makwanci. Kowane ne ya ce zai lalata ya ke ɗaukar abin bautanmu. Shi ma zan tura shi kamar yadda na tura damu. Da ka tafi menene za ka ce? Da ka tafi menene za ka ce?
Wannan dalilin ne ya sa tun da na zo karatu ban yi tunanin raɓar kowane addini ba, barantana na yi sha'awarsa.
Saboda gudun kar na rasa rayuwata. Mahaifina kasurgumin matsafi ne, shi yasa yake mulkinsa ba tare da yana ƙarƙashin kowane masarauta ba. Wannan karatun da ma na yi a cikin mayen burkutu ya bani damar na je na yi karatu. Amma a zaman da na yi da ku, na fahimci cewa addinin Musulunci addini ne na gaskiya wanda kowa zai yi sha'awarsa. Saboda ƙaunar juna da gusar da zalunci da kuma kyakkyawar zamantakewa.
To, ɗan uwan naki wani addini ya shiga?
Ban san addinin da ya shiga ba, amma na tabbatar da cewa ba addinin Musulunci ya shiga ba. Ni kuma ban san wani addini ba ne.
To yanzu kina sha'awar shiga addinin mu?
Ƙwarai kuwa, ina sha'awar shiga addinin Musulunci.
Alhamdulillah. Ubangijin rahama zai baki duk wata kariya da kike buƙata. Kuma da izinin Ubangijin rahama ba abin da zai same ki. In dai matuƙar kin karɓi wannan addinin kuma kin kiyaye dokokin da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya zo da su, kika riƙe ibadarki, ba abin da zai same ki, kar ki ji tsoron wani tsafin mahaifinki. Yanzu duk abin da na faɗa miki shi za ki faɗa. Shine tabbatar shiga addinin Musulunci. Ki ce ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
an la ilaha
illallahu
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna
Rasulullahi. Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu kin zama yar uwata a addinin Musulunci. Yanzu ke musulma ce cikakkiya. Wani suna kike sha'awa?
To ai na ga duk maganganun da zaka mun sai ka ta cewa rahma rahma rahma. To ni ban sani ba, idan babu matsala za a iya samun suna?
Ai ba wani damuwa, akwai Ar-Rahman, sunan Ubangiji ne, shine sunan mahaliccinmu. Amma akwai Rahama kuma sunan bayin Allah ne. Saboda haka daga yanzu sunan ki Rahama. Kuma sannan wannan kalmomi da na gaya miki ma'anarsu shine babu abun bautawa da gaskiya sai Ubangijin bayi. Sannan kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah, kuma shi ya zo da saƙon Allah, ya zo mana da littafi mai tsarki. Zan haɗa ki da Aisha, ƙanwata, za ta koya miki wanka na shiga Musulunci, sannan ta koya miki yadda ake tsarki, ta koya miki yadda ake alwala, ta koya miki karatun sallah, sai ki fara yin sallah. Yanzu kin zama 'yar uwa musulmi. Domin haka manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, Al-muminu alal mumin kal bunyani ba'aduhum yashuddu ba'd. Mumini ga mumini kamar shashin gini ne, shashi na taimakawa shashi. Yanzu ni da ke mun zama 'yar uwa, ke da Aisha kun zama 'yar uwa, ke da Inna kun zama 'yar uwa.
Shi ne na maza.
Ka ji mazaje.
Wuya da kyau ba daɗi. Ka ga rukun babban.
Salamu alaikum. A'a, na zo muku da albishir.
Da Allah da annabi mu ba abin da muke sauraron ka da shi, kawai ka tafi wurin bindiga.
To ka tsaya ka saurari albishir ɗin da zan gaya maka mana.
To wani albishir za ka mun?
Bashi ya faɗa, bashi ya faɗa. Faɗi.
Lokaci ta bakinsa.
Yarinyar nan ce da take wajena. Ta musulunta, ta karɓi addinin Musulunci.
Ita bindigar?
Ba bindiga sunanta ba.
Bindiga fa.
A'a, yanzu Rahama sunanta.
Ko? Allah ya saka mu da shi.
Rahama ta karɓi addinin Musulunci.
Alhamdulillah.
Ta yi wanka, ta yi tsarki.
Tsaf.
Ta ce ashhadu an la ilaha illallah.
Sosai kuwa.
To wannan
Faɗi ka ƙara faɗa, ta haɗa da Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lalle an yi babban kamu.
Wato ta shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
Ƙwarai.
Wallahi mutumi na da mun niyyar mu baje
To ai baka sani ba. Abinda Allah ya sa wannan al'amarin ya faru, Allah ya ji kan malam.
Amin. Allah sarki.
Liman duk wanda ya shiga gidansa ko shedan ne sai ya dawo musulmi, sannan ya fito ya koma shedan.
Ƙwarai da gaske.
Maza maza
A'a,
ka ga rukun babban motsi gida ka babban dutse an san
Dakata ka ji.
To tsaya.
A riƙa yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ihun za a riƙa yi ba.
Ka ji kafi musa annabin nan ne kawai dan liman ya haife ka sai ka to ka daina zuwa gurin mana.
Mu ma sai mun yi salati.
Kwana muke muna
Bara da koma
Ai wai abin da
salatin.
Bara da koma buzu.
nake so, alherin da nake so kuma ku samu.
Yanzu tsaya kawai da ni da kai a haɗa kawai duka a gwamutsa tunda ta musulunta kawai daga nan sai ka musulunta.
To ba damuwa ba kenan.
Yau. Eh,
Yawa.
Allah ya da.
kawai ma ko ba eh za mu buɗa ɗan
Eh. Kawai ai wa juna ya biya. Eh, ai wa juna ya biya.
Eh, ba damuwa.
Can
mana.
Ba damuwa.
wallahi na ga Eh.
A'a, da Allah a riƙa yi wa Annabi salati.
Allahumma salli ala
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Muhammad wa ala ali Muhammad.
Yayi yayi yayi.
Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da
Eh. Alheri ne ranka ya daɗe. Wato baƙuwarka ce ta karɓi addinin musulunci ranka ya daɗe.
Malam, haka aka yi?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ranka ya daɗe.
To alhamdulillah, Allah saka muku da alheri.
Amin ranka ya daɗe, amin.
Ka ce abun ya zama haka, an yi jihadi.
A sosai kuwa ranka ya daɗe, a sosai kuwa ranka ya daɗe.
Allahu akbar.
Eh.
Wayye wayye malam.
Ai ba wani abu ne ya sa ba ranka ya daɗe, irin kyakkyawan mu'amala da aka nuna mata ta addinin musulunci da kuma irin ɗabi'a ta musulmi.
Na'am. Haka ne.
Kuma an karɓe ta ba a ƙyamace ta ba. To shi ne ya sa ta sha'awar karɓar addinin musulunci.
Madalla malam salamu.
Kuma dama haka manzo sallallahu alaihi wasallam manzon rahama ya ce a riƙa nuna musu ɗabi'u na kirki da irin halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Alhamdulillah.
Eh.
To algafata malam, yanzu ku ne malamai.
Na'am. Na'am.
Yanzu me ya kamata a yi mata tunda ta yi musulunci?
Eh to ai ranka ya daɗe wannan hurumin ka ne tunda dai lokacin na ga lokacin zakka bai yi ba.
Na'am.
Duk dai abin da ya kamata a yi mata na alkhairi.
To yanzu abin da za a yi, zan sa kowa shi ta kama sai a yi shela a gaya wa kowa ga abin da ya faɗi alheri.
Na'am ranka ya daɗe. To, to, gaskiya ne.
Ai duk wanda ya ji wannan ai zai munna.
Eh, gaskiya ne.
Kowa ya kawo mata ya sana abin da Allah ya hore masa ya kawo, ba sai kuɗi kawai ba.
Eh, gaskiya ne.
Na kamata mata ji daɗi.
Saboda ta daɗa jin ƙwari ba, a san musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na ƙaunar juna.
Yawwa, to alhamdulillah. Alhamdulillah. To madalla, na gode.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya.
Wai wai an yaƙi fa. Don Allah malam Abdulrahman.
Na'am.
Da Allah abin da ya faru a can baya.
Eh,
Da Allah a yi uzuri.
babu komai ranka ya daɗe, ni ban riƙe ka a zuciyata ba.
Yawwa, to madalla. Alhamdulillah.
Ai ka san umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon rahama.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Ya ce laisa minna man lam yakrim kabirana wa yarham saghirana.
Allahu Na'am.
Ya ce baya daga gare mu wanda baya girmama manyan mu kuma baya tausayin ƙananan mu.
Gaskiya.
Saboda haka ranka ya daɗe tsakanin mu da ku ai sai girmamawa.
Na gode.
Sai girmamawa kuma iyaye ne kuwa ya wajen mu.
Na gode. Saka ne. Haka ne, gaskiya ne. Na gode.
Eh, madalla.
Allah saka da heri. Allah saka da heri.
Amin saboda annabi amin.
Na gode.
A tashi lafiya. A tashi lafiya.
Ma na gode ƙwarai. A sauka lafiya. Allah ya gafarta malam.
Madalla.
Allah ya jikan malam.
Kin gani? Na ɗinka miki. Wallahi tuntuna na ba da ɗinkin nan sai jiya ya kawo min ɗinkin, dama na ɗinka miki. Dan sa.
Na sarki, na gode.
To madalla.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya biya.
Amin.
Amma za su kyau wallahi.
Kuma zai miki eh. To madalla.
Kai.
Yawwa.
Gobe za su sa ko?
Yau da dare zan mata.
A'a wani da daddare ki gobe dai Juma'a.
Sai mu kwalliya mu fita. Amma ya kyau wallahi sannu inna.
Assalamu alaikum.
A an jima kaɗan.
A'a, alaikum salam.
Inna.
Na'am.
Ina yini?
Sannu
Na gajiya.
da
Lafiya lau. Rahama. Da gari ne ce in kawo miki wannan.
A'a, kai kai kuma dai.
Eh? Ai, madalla madalla an ku gode.
Kuma kin ga har da kuɗi ma.
A'a. A gaida mai gari.
Eh.
Ina kin ga.
Ah, na gani wallahi to bari sa albarka ni ma.
Allah sarki.
Kai madalla.
Amma wallahi Allah ya musu albarka.
Sai na gode,
Amin, an gode.
Mun gode
To
Allah ya
sosai.
na tafi inna.
Ka gaishe shi, zan zo na yi godiya.
Madalla. To madalla madalla.
Salamu alaikum.
A'a sannun ku da zuwa.
Ya ina.
Na? Wuce wuce. Sannun ku da zuwa. Yawwa.
Ina yini, ina gajiya, ba gajiya.
Lafiya lau ina gajiya. Madalla. Zo fili mana kin makale can. Ina wuni. Lafiya lau ina gajiya.
Ba gajiya.
Sannun ku. Yawwa.
Na gajiya gajiya. Sannun ku da zuwa.
To ni dai yanzu ba abin da zan iya ɗauka na baki dai sai wannan ɗan kunne na kunne na.
Allah sarki.
Hada ɗawainiya.
To na gode.
To an gashi ni ma.
Kai to madalla. Madalla.
Akan yawa eh.
Ke ma? To madalla.
Kai mun gode fa sosai.
Allah Ubangiji ya dawwamar da ke a cikin musulunci.
Murna da shiga musuluncin ki, Allah ya dawwamar da ke a cikin musulunci.
Ah.
Allah ya dawwamar da ke a cikin musulunci.
Amin. Amin amin.
Mun yi murna, mun yi farin ciki.
Madalla mun gode.
Allah ya dawwamar da ke a musulunci.
Allah ya ƙara buɗe. Madalla madalla.
Allah ya bar zumunci.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
To ina wa shi ko?
A'a ba komai ajiye a gurinki.
Insha Allahu Rabbi ba abin da zai same ki, za ki tafi a cikin aminci da izinin Allah.
Abdulrahman, ba na son zuwa gida ni kaɗai. Idan ba za ka damu ba, zan so ka raka ni. Hankalina zai fi kwanciya idan muka tafi tare da kai. Kuma ni na san abin da zan gaya wa mahaifina ya amince da kai. Amma yanzu idan na tafi ni kaɗai gaskiya akwai matsala.
Ai akwai matsala guda ɗaya, Rahama. Saboda addininmu bai yadda mutum ya yi tafiya da wacce ba muharramarsa ba. Kuma sannan ita kanta mace ba a yadda ta tafi ita kaɗai ba, ba tare da muharraminta ba.
Rahama, ki kwantar da hankalinki, kar ki damu, kin ji? In Allah ya yarda tare za ku tafi da Aisha da shi, sai ku tafi tare. Kin ji? In kuka je kin gani ita mace ce. Sai ku shiga gida tare ba wani abun Allah ya yarda. Yawwa, ma lafiya za ku je, lafiya za ku dawo. To idan Allah ya kai mu gobe sai ku shirya. Sai ku tafi ko? Yawwa.
Amma kin san me yake damu? Allah ki ƙara ba Abdulrahman haƙuri. Dan ni yanzu kunyan ma na haɗu da shi nake.
Ba komai. Ni na riga na san ba komai a zuciyarsa. Na san komai ya riga ya wuce. Domin shi Abdulrahman baya kwana da mutum a zuciyarsa. Ni ma dole ce kawai za ta sa ni.
Bindiga, dan Allah ki haƙuri.
Ka gani sunana ba Bindiga ba. Da dai sunana Ƙundaga, amma yanzu an canza min suna, sunana Rahama.
Gaskiya ne, to ya haƙuri Rahama. Ai na ɗauka bindiga ne. Allah sarki, to ki haƙuri. Ai na ji cewar kin shigo cikin gaskiya. Kuma shine na ce bari in zo in baki haƙuri. Kin san mu a duk wani abu da zai kawo mana wani ruɗu cikin garinmu, a musamman irin waɗannan lakwayan, mu za mu gama da mutum. Daman tsanar da ne miki kawai kawai ba irin mu bace ki. Amma yanzu tunda Allah ya sa kin musulunta, na fi kowa murna ai.
Ba damuwa, ai duk mun zama ɗaya.
Allah sarki, to ki haƙuri. Waye koya miki sa hijabi?
Aisha.
Allah sarki, daman na san sai ita. Wallahi haɗa ki da mutum ne kirki. Kawai abin da nake so addu'a zan ƙare miki, Allah ya ƙara tabbatar da ke da dawamar da ke a cikin addinin musulunci.
Amin ya rabbi.
Shine addinin da ya fi kowanne daɗi. Su ma arnan fa ba wai san su ne ba ma yi ba. Akwai dole kai mu'amala da su a birni. Amma nan su shigo mana sai su juya mana kan yara. Shi yasa mu na tsanaki. Duk wannan tsanar ba wani abu ba ne kawai dan dai hannun riga ne ni da ke, amma yanzu kuma aikin zama tamu. Wallahi na yi murna. A kin ce na gaida su nan da ita ko da ku Aisha ma kuma kin gaishe ta dai za mu ƙara gaisa na san.
To za su.
Eh?
Ya hadu ya sata shi. Kai. Kwadiga. Kwadiga. Ba Konduga nake gani ba.
Ƙwarai, ranka daɗe.
Konduga.
Ta ne.
Konduga.
Na wuni.
Yaya karatu da aiki da kaje?
Lafiya lau.
Wanga ba.
Ina wuni baba?
Eh, lafiya.
Baba.
Eh, eh. Sanu.
Ran sarki ya daɗe.
Eh.
Dama da na tafi gurin aikin kowa ya guje ni, ba wanda ke son ya taimaka min. To su ne suka taimaka min har na gama aikin. To shi ne na kawo su don su zo wajenka su gaishe ka.
Ni ma mu gaishe su.
A Konduga ya ƙoƙari. Konduga, kin yi ƙoƙari da kin kawo wannan muta. Kuma sakamakonki yana wurin kwananki.
Duk da ka tafi kuma ka mutu wurin kwanciyanka sai ne zaka gani wannan duka abin da ka yi. Ka ji? Eh, sannu.
Ran sarki ya daɗe.
Ya gari? To, a A kai su wurin kwanciya ba? Sarki, ga bakon ka a bashi mana, za ka sha ai.
Nan. Ga abinci namu.
Mun gode.
Ba za ku ci abinci namu ba.
Ai mun ci abinci.
Dama Kunduga ta min bayani, ta mana bayanin irin taimakon da kuka yi mata.
Allah sarki.
Ba abin da za mu ce sai dai mu ce muku mun gode.
Ai ba komai, mun zama ɗaya.
Mun gode.
Ba komai, ai an zama ɗaya.
To shi kenan. Bari a kawo muku abinci da abin sha.
To mun gode.
Idan ta kawo muku abinci kar ku ci, zan je in samo muku abin da za ku ci.
Saboda me yasa kika ce kan mu ci?
Saboda akwai abubuwan da addinin Musulunci bai halitta a ci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Amma da za mu shigo ɗazu, na ga wata yarinya a kwance ba lafiya, me yake damunta?
Allah sarki. Tun tana ƙarama ta kamu da ciwo, to an mata magani, an mata magani abin ya gagara. Shi yasa har yanzu ka ganta haka.
To amma ina ganin in ba damuwa, me zai hana ki sanar da iyayenki? Insha Allahu Rabbi zan mata addu'a za ta samu lafiya.
A'a, a'a wallahi bana so, ni ban ce ba ka rufa min asiri. Kaga mutane da yawa sun zo za su mata magani amma bata samu sauƙi ba. Wallahi tallahi babana sai da ya bi su ɗayan bayan ɗaya kakkashe su da tsafin da ya saba. Kaga kai ma yanzu nan idan ka gwada bata samu lafiya ba, wallahi irin abin da ya musu irin su zai maka. Ni bana so, kawai ka bar shi.
Ayya, ba haka ba ne. Ai da izinin Allah akwai koyarwar da annabinmu, annabin rahama, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Insha Allahu idan muka bi wannan tsarin da izinin Allah za ta samu lafiya. Kar ki samu damuwa. Ai annabinmu ba abin da ya ɓoye mana. Insha Allah za ta samu lafiya.
Ciwon ta ba ƙaramin ciwo ba fa. An yi fama duka wanda ke da irin ka duk wani sun zo suna ta yin abu, ni kai da na yi nawa. Duka wanda zai yi abin tsafi ya yi nashi. Saboda an yi tsafi, an yi duk abin da za ka sani. Yana nan kwanci haka ne. Ya buɗe ido mu yi magana da shi, har yanzu ban gaishe ba. Amma akwai magana guda ɗaya. Saboda yanzu abu ya yi yawa a wurina. Duk mutumin da ya zo ya ce zai warkar da shi yanzu nan, zai ga abin da zan mashi. Saboda wancan da ya zo ya ce zai warkar da ita, raina da ya ɓaci. Yana tafiya. An shanye jinin shi, abin tsaki na bashi ya shanye jinin shi ya mutu. Ya tafi. Ya je makwanci. Haka ne an yi shi. Saboda haka gashi ka warkar da shi mu gani.
Da izinin Allah za ta samu lafiya.
Yaya, kar ka ji tsoron komai, Allah yana tare da kai.
Da izinin Allah za ta samu lafiya.
Insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Ka yi dogaro da abin da ka saba gaya min har ka sa min sunansa. Na tabbatar da cewa babu abin da zai faru sai alkhairi.
Duka sun yi maganarsu suna wannan ya faɗi wannan ya faɗi duka na ji ya yi daidai. Amma ka sani wanda ya zo na gaya maka cewa na kashe shi, amma kai zan yi maka abu guda ɗaya. Ka gani? Idan baka warkar da shi ba, ba za da kafanka guda ɗaya ba za ta ba. Zan ba abun bauta ya shanye jinin kafan guda ɗaya. Ka yarda?
Na yarda.
Rahama, ya jikinta? To Allah ya ƙara sauƙi. Sannu.
Sannu, Allah ya sauke, Allah ya bata lafiya. Samo ɗan ma'auni a ɗan mata addu'a ko?
To, ki shiga ki duba abin nan kokunan nan da ake zuba burkutu a ciki ɗin nan. Ki samo guda ɗaya a ciki ki kawo mishi.
Dole sai mai tsarki ko?
Ashe kin sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. A bata ta sha, a shafa mata a jiki.
Sannu. Allah ya bata lafiya. Allah ya baki lafiya.
Uwata. Su waye wannan?
Baƙi ne suka zo tare da bindiga.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah mun gode maka, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya ƙara miki lafiya, sannu ko? Allah ya ƙara lafiya.
Abin da ya sa na ce ku zo nan, mu haɗu mai magana. Magana ne mai ƙarfi. Babban magana shine musulunci wannan ya yi muna komai. Mun gode Allah ya samu muna cikin musulmi. Babban abu guda ɗaya da ya mana wanda za mu ganin shi a waje shine kun sani dai an daɗe cuji wanda ba lafiya. Na yi magani, an yi magani, cuji bai warke ba. Na rasa yadda za yi, an yanka kare, mun kashe jaki, bai warke ba. To mun yi mun gama bai warke ba a lokaci guda ɗaya tak mun samu wa. Ya ce shi zai iya warkar da shi. Da haka iya ce zai iya. Na gaya mashi na bashi tsoro amma duka bai ya ce ba komai aje shi zai iya zai iya abin nan. To ya kuma zo ya fara daidai. To ga juji ya samu ya zama mutum. Mun gode wanda ya ce ya hada mu da wannan malami. Ko ba haka ba? Ko? To na ce menene za a baka malam? Ko menene ya ce za a bashi? Ai na ni a zuciya da ne na shirya shi za a bashi. Ya ce ba abin da za a bashi ko ba za a karɓa ba amma a shiga musulunci wanda ya kawo shi. Na ce ko da biya ka wannan ko da ka tafi ma sai mun shige shi saboda mun ba mu taɓa ganin ibada wanda yana da ƙarfi yana da kyau yayi wannan irin musulunci. Ya ne na shi. Na gode. Na gode. Ko? To. Na ji na ce a kira wanzami. Ya zo na ce cire wannan. Gashi na banza wannan ya cire shi. Haka dai na yi. Da haka dai fuska na yi. Abin da sa ka ga na riƙe wannan na riƙe wannan shi ne sarauta. In ba haka ba wannan ma karya shi baya bushiya ai Zainab ko Zainab. Zainab. To da ba Zainab an sa shi a cikin wanda ya cire sunan busha ya sa mishi Zainab. Ko ba haka ba? Kun gani ni na shiga musulunci ban hana kowa wanda zai shiga musulunci. Dukkan wanda yana nan wanda ya zo ya sani ya zo wanda bai zo ba a gaya ma wanda bai zo ba. Musulunci na shiga wanda yana so shi ma shiga ya zo shiga.
To
Ni wannan zuciya na ji daɗi sosai, sabida ina tsoron shiga rami da wuri. Shi sa na kaga ban yi magana musulunci ba, amma zuciya na yana son musulunci. Yana son musulunci. To amma na gode, na gode, na gode Allah. Mun shiga musulunci sosai, mun karɓe shi sosai. Mala, mun gode.
To shine ai magana. Eh, to duka ne za ku shiga musulunci ba? Kuma mata za ku shiga musulunci ko? To, madalla. To zai faɗa muku wani abu shine su ko za ku faɗi.
Kowa ya faɗi abin da zan faɗa.
Ah, Gabde. Yaya?
Ina jin ka.
Kina jin mu?
Eh.
Ba za ki shiga musulunci?
Ina jin ka.
Ba ku yi haƙuri malam. Ka faɗi kawai abin da za ka faɗi.
Kowa ya faɗi abin da zan faɗa.
Alhamdulillah. Allah abun godiya.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Gaba. Kai shiru mana. Sarki. Kai shiru mana.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
To kowa ya karɓi addinin musulunci. Gaba ɗaya mun zama ‘yan uwa. Saboda haka yanzu kowa zai je za a koya masa wanka, a koya masa tsarki, sannan a koya muku sallah, sai ku ci gaba da yin sallah.
To, akwai sallah da ana yi, ba ku je akwai sallah. Amma fa ba mu da wurin sallah a garin nan. To shine yake so yanzu kowa ya daura da mara na yaki. Kun gani Gabde da ya tafi? Yanzu can zai je kai karanmu a wurin abun bauta. To mu je abun bauta, mu a wurin abun bauta menene? Abun bauta ba banza ba?
Banza!
To za mu goge shi a yi wurin sallah wurin.
Allahu akbar.
Allah! Abin da yasa na ce mu zauna nan da kai.
To sarki.
Kaga abu yana tafiya sosai. Ina so in roƙe ka in ka yarda ga Rahama ka aure ta saboda ilimin ta ya ƙara yawa.
Gaskiya ne.
Amma fa sai ka yarda in kai mana wannan kai mana komai.
Eh, wannan abu yayi daɗi, Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki, ina godiya kuma. Amma ina neman izini guda ɗaya a wajen sarki. Ina so in je in sanar da mahaifiyata bisa wannan alheri da kai mun saboda in samu albarkarta.
Haka. To in kai haka yayi kyau sosai. Eh, ba komai. Eh, a haka ake so. Eh, amma akwai magana guda biyu kuma.
To sarki.
Kaga garin nan har yanzu mu fara yin sha'anin ibada sosai ba.
Gaskiya ne.
Wurin nan da muka yi masallacin nan, ka zo ka zama kai ne babban liman kana koyar da musalla a wurin. Ka kyauta mana.
To wannan dama abin yana cikin ƙudurina, yana cikin zuciyata. Amma in an min izini, Allah ya taimaki sarki, ina so in zo da mahaifiyata kusa da ni saboda ta samu kulawata.
Da ko na baka gida a nan garin.
To godiya nake, Allah ya saka da alkhairi.
A samu gona a aje maka, a tura samari su je a yi maka shi saboda Allah a rinka noma.
Madalla, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
To haka ne muke so.
Na gode.
Ko da ke ka ce mu daina yi dariya irin wannan, to an saba sai dai haƙuri.
Gaskiya ne sarki.
Oi. Madalla. Madalla. Yawwa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.